Minal Walamin, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Minal Walamin, littafi na 27. A da baya mun dakata ne daidai inda sai kin tambaye ta ki ji. Ya faɗa yana miƙewa, mu je mu kwanta, ya kama hannuwanta. A daren sai da ya tabbatar ya kawar mata da duk wata damuwa, ya ƙara dumuya ta a fagen ƙaunarsa wanda ba zan iya misalta muku ba, kasancewar akwai anti a kaina da bulala. So a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura bayan na shawo ruwa na dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Washe gari bayan sun yi breakfast ɗin ya tafi ofis, ya ce idan za ta je gidan biki direba ya kai ta. Ta amsa da to. Zamanta ta yi, ba ta da niyyar zuwa don ma ba ta ko son ganin Afara ɗin. Haidar na gefen ta yana ta wasan shi, yaro ya fara sakin jiki da ita, masha Allah. Ganin shiru Minal bata zo ba, gashi an fara shirin tafiya walima, ta kira wayarta tana ganin tana ringin amma ta ki ɗauka. Kira biyar ta yi mata ba wanda ma ta yi picking. Wayar wata cousin ɗinta ta ara ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka. Haba ƙanwata, bai kamata ki fushi da ni ba haka. Ba tare da kin ji daga gare ni ba. Gani nan zuwa gidanki yanzun nan na fahimtar da ke. Kafin nan na wuce wurin walima. Bata ce mata komai ba har ma ta kashe wayar tana sauraron ta. Cousin ɗinta ta ja ta tace su je, ƙofar falo a buɗe take suka shiga. Ba yabo ba fallasa ta tarbe su. Afara ta nisa ta ce wallahi ba mu yi haka dan ma mu yaudare ki ba Minal. Ba mu fara soyayya da Khalil sai bayan kun rabu. Har kin haifi Haidar ma. Abun da ya faru shine Al'amin ya samu Khalil ya roƙe shi akan ya nemi aure na. Baya son ki koma kina soyayya da Khalil. Ya san son da kike mishi zai sa ko an yi aure ki ci gaba da kula shi. Amma idan kika ji ni yake so zaki tsane shi, ki fitar da shi a ranki. Khalil ya amince dan yana gudun fadawa halaka shi ma. Kuma dama yarinyar da aka haɗa su bata kwanta mishi ba. Ni kuma ma saurayin da muka fara soyayya da shi ya yaudare ni muka rabu. A lokacin da Khalil ya zo mun da wannan kudirin nashi na ki amincewa. Sai da ya gaya mun dalilin shi aikata haka, ya ce ke za mu kuɓutar daga halaka. Jin haka na amince. Sannu a hankali soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninmu. Da na ce zan sanar da ke ya hana ni, ya ce wai na bari idan kika neme shi zai gaya miki. Wanda har yau ban san dalilin shi na hana ni gaya miki ba. Da kuma yasa ya canza ra'ayi har ma ya gaya miki. Har ya canza ra'ayi akan a gaya miki. Har ya canza ra'ayi na cewar ba zai gaya miki ba. Sosai ta ji natsuwa ya saukar mata kasancewar ta yi mata bayanin da ta fahimce ta. Ta yadda su masoyanta ne na haƙiƙa, duk sun yi haka ne don kuɓutar da ita daga halaka. Haƙiƙa bana da tamkar ku Afara, na yarda ba ku yaudare ni ba. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Amin. Tashi ki shirya mu tafi walima. Ta shirya a tare suka tafi. An yi sauran bukukuwa na Afara, komai da Minal aka yi, har ma kai amarya duka da ita aka yi. Washe gari wuni ta yi bacci, Al'amin bai tashe ta ba, ya san ta gaji sosai. Hanyar biki, hidimar biki ba ƙaramar abu ba ne. A haka rayuwa da dama, abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa a cikin rayuwar har bayan watanni 5 abubuwa da yawa suna faruwa. Soyayya sosai Minal da Lamin ke dagargazawa a bakin ƙoƙarinsu. Kullum ji suke kamar masu haɗe junansu tsabagen yadda suke ƙaunar junansu. Minal ta yi guzurin soyayya, tana ɗauke da ciki na wata 4, ba ta yi laulayi sosai ba kasancewar cikin nata ba mai laulayi ba ne. Ko ka zo ko kuma ka je ko ta je ba ka gane cewa ba ta da lafiya, ba ka gane cewa tana tare da juna biyu. Ba kamar cikin Haidar ba, kulawa sosai Al'amin ke bata. Yau gidan su Ummi suka wuni, tana zuwa ta ce ɗan wake take buƙata. Ummi da kanta ta shiga kicin ta yi mata ɗan wake, ya yi daɗi sosai. Ta cinye har da su suɗe plate. Bebin dai sai ya yi kwaɗayi ko cewar Al'amin. Baki ta murguɗa mishi, zan bige bakin nan. Kin manta ko? Ta saka dariya da ta tura ranar da ya murɗe mata baki kasancewar ta buga ta murguɗa masa baki. Tunda ta samu ciki Al'amin ya ƙara makale mata domin yana jin kamar sweet sweet ne da abubuwa a ciki. Kullum abu ɗaya yake, haka take daurewa tana ba shi haɗin kai sosai. Sosai yake taimaka mata da girki in dai kan yana nan. Ya ɗauko musu mai aiki guda biyu da ke aikin gida. Girki ne dai kawai dai bata yadda su yi mata ba, ita take abunta. Afara amarya suna shan amarcinsu da Khalil sosai. Ita ma tana ɗauke da ciki wata 3. Kusan kullum sai sun yi waya da Minal. Ita ce ƙawar shawararta, ita ce ƙawarta, aminiyarta, shaƙiƙiyarta. Haidar yana ƙara girma da wayo sosai. September idan ta zo za a saka shi a makaranta, kasancewar yanzu ya mallaki abin da yake.
ake nema a makaranta. Minal duk da cikinta ba ta ba shi kulawa sosai da shi. Kwance take kan kujerar sofa, Al'amin ya zauna a ƙasa, ya buɗe cikin yana ɗan shafawa a hankali. "My little sister za ta haifo min baby na biyu." Ta yi dariya, ya sumbace cikin ya ce, "Allah ya sauke ku lafiya." Ta amsa da amin. Kulawar da Minal ke samu daga Al'amin sai dai godiya, har wani wanka, har wani haske-haske, har wani abun nan abun nan. Wata rana zai ki zuwa ofis ma ya zauna da ita, ita bata abubuwa masu daɗi, wato irin da abubuwan da ba a faɗansa a baki. Ya ce shi zai yi girki ta huta ma wata ran, haka yake faɗa. Hakan da yake yana ƙara mata tsananin ƙaunar shi domin suna samun shakuwa sosai da sosai. Inna tsinta da ya gama wankewa ya shanya, ta kalle ta ce, "Yayana, baka gajiya da mun ɗawainiya ko har da su wanke inna ƙanwata kenan? Kina tunanin zan gaji da kulawa da ke ne? Me kuma a ciki dan na wanke su, bayan kuma dama inda ma ake tarewa domin ni ake abin nan abin can. Tun kina yar karaman ki fa ban taɓa gajiya da hidimar ki ba, haka har yanzu ba zan taɓa gajiyawa ba." Ta rungumo shi tace, "Ina son ka sosai, ina son ka yayana, ina tsananin ƙaunar ki ƙanwata." Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, cikin Minal ya shiga watan haihuwa. Tunda ta tashi take jin alamar naƙuda. Wajen la'asar naƙuda ta taso mata haye kankan haikankan. Al'amin ya ɗauke ta zuwa asibiti, ya kira su Ummi ya sanar da su halin da ake ciki. Ba ɓata lokaci ba suka nufi asibitin ita da Mami. Wurin magariba ta haifi ‘yarta mace mai kyau sosai. Al'amin ya fara ɗaukar ta, ya yi mata huɗuba kamar yadda ya saba, ya miƙa wa Mami ita. Minal na kwance gefe tana ta murmushi na farin ciki, yana kallon ta cikin tsananin so da ƙaunarta. Ba ɓata lokaci ba aka sallame su suka koma gida. Ummi ta so wucewa da Minal gida, Al'amin yaƙi, suka yi ta yi mishi tsiya, yayi kamar ma bai san suna yi ba. Gida ya cika da 'yan barka, 'yan uwa na ta zuwa. Minal ana mata wanka ita da bebinta. Sun raba makwanci da Al'amin. Ya so su riƙa kwana ɗaki ɗaya, ta ƙi bisa umarnin Ummi. Yana kewarta sosai, kullum sai ya samu sun keɓe ya sumbace ta. Baya cin abinci idan ba tare ta je suka ci da ba. Anti Nusi ta ce, "Waye ga Laila ma Majnun, waye ga Laila Majnun irin wannan manema da cin da kasantuwa a tare." Sati ya zagayo, yarinya ta ci suna Farda, kowa ya yaba da halacci da Al'amin yayi kuma ya ba da gudummawa. An yi gagarumin suna na gani na faɗa. Mai jego Minal ta sha kyau iya kyau, ta yi kyau, ta fi ƙarfin kyau. Ta yi wankan tsadaddun kaya, akwati guda ya mata na fitar suna. An sha hotuna. Bayan 'yan suna sun watse ne Al'amin ya zo, sun yi hotuna har da ma Haidar aka haɗa aka yi hotuna. Ta samu alkhairi sosai daga wurin 'yan uwa da abokan arziki, kasancewar a yanzu an yi suna kamar an haɗa guda biyu ne akai a lokaci ɗaya. Hotonsu ita Al'amin, Haidar da Baby Farda aka yi mata enlargement ta saka a falon shi ƙatoto tangameme. Bayan ta yi 40 suka tafi umra a tare, daga can suka wuce Dubai. Soyayya sosai suke kamar sababbin ma'aurata, kusan watan su ɗaya suna shan hutu, sun yi kyau, sun yi fresh da su, daga su har yaran su sun zama abun kallo. Al'amin arziki ya ƙara haɓaka, ya buɗe branch na Consilio a garuruwa daban-daban. Su yi ta ɓarewa Haidar ta bashi. Ɗaya kuma ta ɓare za ta sha. Al'amin ya ce shi ma zai sha. Ta ce, "Buɗe baki to na baka." Ya buɗe baki, ta jefa cikin bakinta tana yi mishi dariya. Jawo ta ya saka harshensa a cikin bakin nata, ya fara ƙoƙarin cire sweet ɗin. Ya ciro sweet ɗin kuma ya sa bakinsa, sai da ya gama tsotsa tsaf ya mayar mata da harshe. Ita ma ta tsotse ta mayar mishi. Haka ne suka dinga yi har suka shanye wannan sweet ɗin, kasancewar sun haɗu ne a wurin. Haka rayuwa ke ci gaba musu cikin soyayya, kulawa da juna, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Babu abin da suka nema suka rasa a cikin labarin nan, komai da komai tafiya yake musu yadda suke da buƙata, daidai wa daida.
Hadari ne ya gauraye sararin samaniya, garin ya yi duhu, ruwa zai iya sauka a kowane lokaci. Tsaye take jikin ƙofa tana jiran saukar ruwa. Yarinya ce 'yar kimanin shekaru 12, fara ce tas kamar ka taɓa ta jini ya fito. Gashinta a fake yake ya zuba har gadon bayanta. Kallo ɗaya zaka mata ka san buzuwa ce. Daga kayan jikinta zai tabbatar maka iyayenta ba masu ƙarfi ba ne. Saukar ruwan sama ta buga tsalle ta faɗa cikin ruwa. Ruwa na sauka a kanta tana waƙa da juyi. Hakan na cikin hubbi ɗinta. Ba ƙaramin nishaɗi take tsintar kanta da shi ba a duk lokacin da ake ruwan sama. A nan take yin wasa. Fetta, Fetta, Fetta yana nufin Fatima da yaren buzaye. Ta ji muryar mahaifinta na kira.
Ba za ki fito cikin ruwa ba sai mura ta kama ki? Ya faɗa da hausarsa da ba ta kama baki sosai. Wasanta ta ci gaba da yi kamar ma bata ji shi ba, sai da ruwan ya tsagaita ta nufo ƙaramin ɗakin su, wanda ko ba a faɗa maka ba ka san na masu gadin gida ne, ba wai na masu gida ba. Rawan sanyi jikinta ya fara yi, ruwa na ɗiga daga kuma jikinta. Mahaifinta ya kalle ta ya ce, "Son wasan ruwa kamar ma 'yan ruwa." Ta yi dariya tana tuɓe kayanta, ta shanya su a jikin ƙofa, ta ɗauko wata tsohuwar rigar atamfa wacce yaran masu gidan ne suka bata, ta saka, ta kwanta kan 'yar yaloluwar katifa, ta ja bargo da duk ya gama tashi tsabar komai da komai nashi ya tsufa, ya wani zama wani kala. Garwashi ya haɗa, ya ɗauko ƙaramar butarsa ta shayi, ya zuba gari, ya tafasa, ya sauka. A to, na ma san za ku ce a littafin nan muke ko? So littafin mu na Minal Walamin ya ƙare. Littafi ya zo ƙarshe, laifin daɗi ƙarewa. Wannan kaɗan kenan in ce muku ɗanɗano daga cikin labarin Fetta, wanda shi ma kuma na yabo ne wanda ya samu rubutu daga ita. So wannan kaɗan ɗanɗano daga cikin labarin Fetta. Labarin naga ya ma fi Minal Walamin komai da komai. Idan na ce komai da komai, ina nufin komai da komai. Ba abin da ya bari: tausayi, cin amana, tsantsan tsagwaron so, abubuwan da ke kawo a tsani mutum. Me yasa wato suka tsane ta? Saboda ita buzuwa ce? Ko kuwa saboda ba su da kuɗi? Ko kuma menene dalilin da yasa har ma ake ƙoƙarin ganin sai an ga ƙarshen rayuwarta? To, ni dai ban san me dalili ba, amma ban sani ba ko in kun bi labarin Fetta za ku gano dalilin. Ni dai na sanar da ku labarin Fetta domin ku je ku saurara. Amma fa ban ce ga lokacin da za ku samu ba. So mu haɗu da ku a littafi na gaba. Anti, ba fage na ce ma ba, su ne suke tambaya na, shine na gaya musu labarin. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Duka duka wannan labarin na mai suna Minal Walamin ya kawo ƙarshe. Ma'asalamanku.